Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa daga zance wani saurayi ya yi sibar na bayyan butar alwala da wayar salular budurwarsa. Kwa biyo mu don jin yadda ya batta da sallar lami. Wani matashi da ake zargin ya kunduma wa gwamna da kwamishina a shari'a ta hanyar yin harbin iska ya samu gurbin zama a gidan wakafi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta soki lamirin malaman Kano da suka tsuke bakinsu na salati aka gididdiba masallacin iri na cikin gari, lamarin da ya sa har ta kai an fara hararar masallacin Juma'a na Fage. Su kwa ɗaliban Health Technology sun yi wa Majalisar Dokokin Jihar Kano ne addu'ar Allah ya tsindima sa aljanna. Biyo bayan yadda suka ɗauki gabaran binciken zargin karɓar kuɗin ɗalibai miliyoyi babu rasiti. Za mu kawo muku wasiƙar matakaico wacce ta saba zuwa duk Laraba. Ita ce ma za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin kasancewa a cikin shirin Inda Ranka. Shirin da bisa al'ada ke kawo muku labarai masu ban sha'awa da ban haushi, baya ga bibiyar haƙoƙi da nufin an karar da waɗanda abin ya shafa. Shi yasa muke cewa shirin ya zama jagwaba oba ubansa Abba Haruna ko ruwa ya cika kafin da wani. Tunda a lokuta da dama sai ka ga faɗa ma ba namu ba mun sha mari. Ɗaliban kwalejin lafiya ta School of Health Technology da ke nan Kano sun yi addu'ar fatan alheri ga Majalisar Dokokin Jihar Kano bisa yadda majalisar ta yi gaggawar kafa kwamitin bincike kan korafin da ɗaliban suka yi bisa yadda suka ce an karɓar musu kuɗi a makarantar babu rasiti, kuma gashi buƙata bata biya ba. Ɗaliban suka ce matakin da majalisar ta ɗauka abin marhabin ne, kuma dole su yi ta yi wa 'yan majalisar addu'a tare da roƙon Allah ya tsindima 'yan majalisar a cikin tsakiyar aljanna. Ɗaliban dai na roƙon a ceto rayuwarsu ne bayan da suka ce an ɗauke su a matsayin tsarin ciwo bayan cika dukkanin ƙa'idojin da makaranta ta shimfiɗa, kuma sun biya kuɗin rijistar karatu naira 67,000 kowannensu. To amma ga mamakinsu sai aka fito musu da wasu kuɗaɗe aka ce shi ma dole sai sun biya, sun kuma biya, amma kuma buƙatar tasu bata biya ba. Gwari-gwari dai ɗaliban sun shaidawa Inda Ranka cewar abin da suke nema a yanzu shine naira 125,000 kowannensu baya fa ga wancan naira 67,000 da suka biya. Don kwa kowannensu an karɓan masa naira 50,000, sannan aka sake karɓan masu naira 75,000 kowannensu, kuma babu wanda aka baiwa rasiti. Kamar yadda aka sani dai a baya mun tuntuɓi shugaban makarantar Comrade Bello Dalhatu, wanda ya ce a haƙiƙa an karɓi kuɗin ɗaliban amma ba su kai adadin da suka bayyana ba. Dalilin rashin bayar da rasiti kuma firinsifal ya ce saboda ai kuɗin ba mallakan makaranta ba ne. To amma yau ma mun sake tuntuɓarsa don jin ko me zai ce akan wannan batu, inda ya ce ai aikin gama ya riga ya gama, tunda har an saki rahoto ba zai ce komai ba a yanzu, to wataƙila dai sai ko a nan gaba. Abin jira gani dai shine sakamakon da zai fito daga majalisa da kuma rahoton da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano za ta fitar akan wannan batun, tunda ita ma an aike mata da ƙorafin. Za dai mu ci gaba da bi. To daga batun ƙorafin ɗaliban Health Technology kuma sai batun yunƙurin majalisa na hana gine-gine a masallaci, matakin da ya zama ruwan dare a jihar Kano. Yanzu haka dai majalisar ta yi fatan za a tsarkake masallatai daga irin waɗannan gine-gine. Wakilin Ma'awal Hassan Fage ya zanta da Honorable Lawan Usaini Cediyar 'yan gurasa, wanda ya bayyana cewar za su yi iyakar ƙoƙarinsu wajen ganin an tsabtace masallatai a nan jihar Kano. Kuma sannan a hankali irin wannan motion zai waiwayi masallacin Idi. Sai dai ya ƙalubalanci malamai kan yadda yanzu suke yin shiru ana keta haddin masallatai, saɓanin yadda suka yi a zamanin gwamnatin baya.
Saƙona shine musamman wani ba'ari, domin ko a baya wani ba'ari ne na su malaman suka fi tsagalgalewa akan hantara da sukan abin da gwamnatin mu ta ringa yi ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Komai muka yi kaji su a radiyo ko mumbarin masallaci su faɗa abin da suka ga dama, su ce ba mu san addini ba, ba ma taimakon Allah, ba ma taimakon addini. Suna ina irin wa'annan malamai? Ina hukumar shari'a mai zaman kanta? Hadda akwai shari'a addinin musulunci wai mai zaman kanta a wancan lokaci. Duk yanzu sun daina zaman kan nasu ne ko addinin aka daina yi? Ina so malamai magadan annabawa Su yi aiki irin na annabawan gaskiya, ko akan waye su faɗe ta, ba wai su ɗau wani sashe, wani za su kyamata, wani za su ringa hantara suna sukansa akan yayi ba daidai ba, yawa addini ba daidai ba, wani kuma ya zo su yi, ya zo yana yi su yi lif abinsu. So muna kira ga al'umma da malamai da mutanen Kano, kowa sai ya sa hannu wajen ceton jihar Kano nan. Mu kiyaye abin da duk zai kare tarihinta da darajarta da martabarta da kimarta.
To an gaishe da Honorable Lawan Usaini Cediyar 'yan gurasa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala. Amma fa har yanzu muna nan a unguwar ta Cediyar 'yan gurasa, wato dai unguwar Honorable, inda wata budurwa 'yar unguwar ta yi ƙorafin cewa wani saurayinta ya zama ɓarawon buta. Wannan budurwa 'yar Cediyar 'yan gurasa ta yi wani sabon saurayi ne, har ma ta shiga godiyar cewa zaman gidanta ya zo ƙarshe, tunda dai dama tsimaye ake. Amma tun kafin a ci Talata da Laraba, wata rana da sabon saurayin nata ya zo zance, sai ku yi buƙaci budurwar kanta ɗebo masa ruwa a buta zai kewaya, ya kuma yi alwala. Bayan da ta riga ta kawo masa ruwa a buta, sai ya nemi ta bashi wayarta samfurin rakani kashi don ya haska inda zai tsuguna. Kuma tun da ta bashi, shi kenan halan ya halaku, almurin ya arce da butar har ma da wayarta ta salula. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya zanta da wannan budurwa wacce ta yi bali bala karatun ɗan kama, inda ta ce daga yanzu babu saurayin da za ta baiwa wayarta, kuma ta yarda ba a gane ɓarawo a fuska.
Muna zaune da shi ne haka, sai ta yi da Allah in ba shi ruwa zai yi alwala, sai ta ne masa tamshi kenan. Sai na je na ɗebo ruwa a buta na kawo masa, sai ta yi min to in zo mu yi tare mana shi, sai ta ne masa a'a. Ya cire babbar rigarsa da hularsa ya ajiye. Har zan juya da wayar tawa, sai ta yi ma in bari mana saboda kar a take masa kaya, saboda haske ga mutane kuma suna kai kawo, sai ta ne masa to shi kenan. Wallahi ba fi minti 5 ba haka zuwa 3, a dawo kawai babu mutumi, ba buta, ba hula, babu shi ya tsira.
To Allah ya kiyaye gaba, ko kuma 'yan mata kwa kiyaye. Shi kuwa wani matashi ɗan social media harbin iska ya yi, inda ya wani zance cikin zance ya kwarara a shari'a da ta yi kama da cewa zambo yi wa gwamna da kwamishina a nan jihar Kano. Sai dai fa an ce tsalle ɗaya ke jefa mutum rijiya, domin wannan harbin iska ya kai shi magarkama. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya halarci kotun. Baka Noma, ya aka yi?
An gurfanar da matashin mai suna Sadi Bala Lamido a gaban kotun majistare mai lamba 12 ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Jibril. Lawan gwamnati Barista Lamido Soron Ɗinki ya buƙaci kotu da ta amince a karanto wanda ake tuhuma. Nan take jami'in kotu wato Jikan Dabo ya karanto ya kuma fassara masa, inda tuhumar ta kasance kamar haka: ɓata suna da yi wa mutuncin wani rauni da yunƙurin tada hayaniya. Tun da fari ana zargin sa da yi wa gwamna da wani kwamishina zambo da kuma shagube a shafinsa na Facebook. Bayan karanto masa ya ce shi dai ya yi rubutu amma bai kama sunan kowa ba. Lawan gwamnati ya roƙi a ba su wata rana domin su kawo shaidu. Shi kuma lauyansa wato Barista Anas Idris ya roƙi beli. Shi kuma lauyan gwamnati ya buƙaci kotu da ta jingine maganar beli saboda yanzu yana da wani uzuri a gaban babbar kotun jiha. A nan dai aka ta Masari yawu tsakanin lauyansa da kuma lauyan gwamnatin. Amma daga bisani an ɗage zaman zuwa ranar 15 ga watan 10 domin yin nazarin kotu yiwuwar ba da beli ko kuma akasin haka. Bayan fitowa daga kotun mun ji ta bakin lauyan wanda ake tuhuma wato Barista Anas Idris.
Mun nemi kotu da ta saka shi a hannun beli bisa ga bin ka'ida na dokokin mulki na ƙasa, wato constitution kenan. Muka nema ƙarƙashin sashi na 36 wato biyar cikin baka da kuma 168 da 175 na wato tafiyar da shari'a na jihar Kano wanda aka yi shi a shekara ta 2019. Kotu ta saurare mu amma ta ɗaga bata ba mu beli ba.
Shi ma lauyan gwamnati wato Barista Lamid Abba Soron Ɗinki ya yi ƙarin haske kamar haka.
Duk wani ɗan adam ko ɗan Kano yana da haƙƙi in wani ya ci masa mutunci, kamar yadda sashi na 191 da 2 da 3 na kundin Penal Code ya tanada a kare masa mutuntakarsa. Yanci da yake tunanin yana da yanci ne ya faɗa, to sashi na 45 na kundin tsarin mulkin ƙasa ai bai bashi wannan yancin da zai taɓa mutuntakar mutane ba. To saboda haka bisa wannan abun dole ko kai aka ci mutunci dole hukuma ba za ta ƙyale ba, kuma wallahi ba za a ƙyale.
To Allah ya kiyaye na gaba. A nan kuma makarantar Walfa British English College tare da tallafin Bishal Foundation da kuma gudunmuwar matashin ɗan siyasar nan wato Alhaji Abdulkarim AA Zaura na farin cikin sanar da dukkanin mai sha'awar koyon magana da Turanci a tsawon wata 3 kacal, da masu sha'awar koyon rubutu da karatu da Hausa da na Turanci, musamman waɗanda ba su taɓa karatun boko ba, da ɗaliban manyan makarantu masu sha'awar samun ƙwarewa a kwasa-kwasan Turanci kamar English Grammar, English Literature, Pronunciation Practice, Dictionary Studies, Public Speaking da ilimin kwamfuta. Cewar su garzayo su cike fam, za a gudanar da karatuttukan kyauta har tsawon wata 3.
Domin Alhaji Abdulkarim AA Zaura ya ɗauki nauyin mutum 500 'yan asalin jihar Kano. Za a ringa gudanar da karatuttukan ne a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai kuɗin mota da za a ke baiwa ɗalibai domin zuwa ɗaukan darasi. Akwai kayan karatu da rubutu da za a raba wa ɗalibai kyauta tare da satifiket na shaidar kammala karatun. Maza da mata na da damar cin moriyar wannan garaɓasa. Sannan ɗaliban da suka gwada hazaƙa za a ɗauki nauyin karatunsu zuwa makaranta ta gaba. Za a rufe ɗaukan ɗalibai a ƙarshen wannan watan da muke ciki. Idan mutum zai zo cike fom, ya to da hotunansa ƙanana guda biyu da takardar shaidar zama mutumin kirki daga mai unguwarsu ko kuma DPO na yankinsu, tare da ₦2,000 kuɗin ID card da za a baiwa kowane ɗalibi. Domin karɓar fom ko kuma ƙarin bayani, kuna iya zuwa ofishinsu da ke lamba 12 Zoo Road a Kano, daura da filin hoki kan titin masallacin Murtala a Kano, ko a kira lambar waya 08066666915. Wannan sanarwa ce daga Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, Darakta kamfen na Alhaji Abdulkarim AA Zaura. A nan kuma, yayin da za a fara gudanar da bikin ranar kula da lafiyar idanu ta duniya a gobe, asibitin idanu na Makka ya buƙaci al'umma da su riƙa kula da lafiyar idanunsu, musamman ma a wannan lokaci na sanyi. Shugaban asibitin Dr. Yusuf Ahmad ne ya bayyana hakan a wani ɓangare na shirin gudanar da bikin ranar kula da lafiyar idanu ta duniya. Ya ce tuni asibitin ya yi shirin ba da gudunmawarsa ga al'umma wajen duba lafiyarsa a kyauta daga gobe. Wakilin Yusuf Bala Abdallah ya rawaito cewa asibitin zai duba marasa lafiya guda 4,000 kyauta a gobe a duk wani ɓangare na bikin ranar idanu.
Duk shekara akan ware irin wannan rana ɗin don abin da ya shafi gani, duba da mahimmancin gani ga ɗan adam. So kamar da aka sani, mu a matsayin mu na asibitin ido, mu ma mukan shiga duk shekara cikin sauran ƙungiyoyi da sauran asibitoci don abin da ya shafi wannan rana ɗin. So a wannan shekarar ma insha Allah muna da tsari da muka yi a goban. So insha Allah duk patient da ya shigo, mara lafiya da ya shigo na asibiti gobe, za a duba shi kyauta. Muna kira ga jama'a, wannan dama ce aka samu ta yin kula da lafiyar idonsu.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Tumadalla. A nan kuma an yi kira ga mai martaba sarkin Kano da ya taimaka wajen shirya roƙon ruwa tare da neman gwamnati da ta buɗe rumbu domin a samar da abinci ga talakawa. Alhaji Aminu Zakar Hanga, shugaban gidauniyar Zakar Hanga Foundation ne ya yi wannan kira, yana mai kokawa bisa yadda har yanzu ruwa yi wa wasu amfanin gona karanci a nan jihar. Baya ga rashin abinci da ke neman jefa wasu cikin garari. Aminu Zakar Hanga ya kuma yi kira ga gwamnan Kano da ya taimaka wajen ruɓanya ƙoƙari don ganin an rarraba abinci ga mabukata a wannan yanayi da ake karɓar gashi. Yana mai cewar lokaci ne na jarraba, ga tsananin tsadar abinci, ga ƙarfin talauci, ga kuma rashin isasshen ruwa. To Allah ya kyauta. A nan kuma rukunin makarantun Queen Amina Group of School yana ƙara jaddada cewar suna ci gaba da ɗaukar ɗaliban da ke neman cin gajiyar tsarin karantarwa a wannan makaranta, wacce ta yi shura a tsarin bayar da ilimi cikin amfani da dabarun zamani. Akwai sashin play group, nursery, primary da kuma secondary babba da ƙarama. Makarantar ta Queen Amina tana nan a lamba 2 Gwammaja Dala Junction ko kuma reshensu da ke ƙofar Dawanau layin Wulala. Da neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08067427688. A nan kuma yi cewa ta faru ta ƙare wai an yi mai dami ɗaya sata. Don kuma majalisar malamai ta jihar Kano ta ce bata san kowa ba a matsayin shugabanta sai Malam Ibrahim Khalil. Don haka duk wani coro ko ungure da kan zabo da za a yi ba za su sakarwa 'yan amshin shata shugabancin wannan majalisa mai kima ba. Wakilin Bashir Sharif yana da cikakken bayani.
Mataimakin babban sakataren majalisar malaman na Kano, Farfesa Muhammad Babangida Muhammad ne ya karanta jawabin bayan taro na matsayar da sahihan malaman Kanon suka cimma.
A cikin waɗanda suka yi iƙirarin tuɓe Sheikh Ibrahim Khalil, babu guda ɗaya wanda yake cikin majalisar tun daga lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu, ba kuma sa halartar tarukan majalisar, don haka ba su san komai game da majalisar ba, buƙatarsu ita ce tayar da ƙura saboda muradun waɗansu da suka sa wa fuskokinsu takunkumi kuma suka tsaya daga bayan fage.
Dangane da zargin da aka yi wa Sheikh Ibrahim Khalil kuwa na cewa ya tsindima kane-kane cikin sha'anin siyasa, Farfesa Babangida ya ce ai babu wata sadara a kundin tsarin mulkin majalisar da ya sanya wa malamai takunkumin kada su shiga siyasa.
Taro ya yi tsokaci a kan cewa babu wata doka a kundin majalisar da ta hana wani ɗanta ko jagora shiga harkar siyasa a ƙashin kansa ba da sunan majalisar ba. Taron ya jaddada mubaya'arsa ga shugabancin Sheikh Ibrahim Khalil. Taron ya nuna takaici akan yadda waɗancan 'yan haure suka yi wancan haramtaccen taro Har suka ayyana sabon shugaba ba tare da sanin ko ɗaya daga cikin jagororin majalisar ba. Saboda haka taron ya yi watsi da wancan matsaya tasu marar tushe ko asali balle halacci a cikin dokar majalisa.
Bayan wannan sanarwa dai filin Inda Ranka ya sake ƙoƙari domin jin ta bakin Sheikh Ibrahim Khalil da ma ɗaya tsagin da ya ba da sanarwar farko, amma hakan mu bai cimma ruwa ba.
Ba faɗa da malam badaran, ba kaɗa marago ba kafan, ya bi da allo ya yi rubutu ya riƙe carbi.
To an gaishe ka goga. Kafin mu je ga Zinnira da za ta kawo mana wasiƙata ta kai coga takardar neman taimako ta wata ɗaliba da ta nema a sake sunanta. Wani ɗaliba ta samu gurbin karatu a kwalejin legal, amma kuma kuɗin registration naira 16,000 ya tsaya mata, don haka take roƙon ku bayan Allah a taimake ta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abdullahi wanda yake neman taimakon naira 42,000 da mahukuntan asibitin Murtala suka nema domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Haka kuma wata dattijuwar ta saba kawo taimako yau ma sun yi tattaki tare da 'yar uwarta sun kawo taimakon naira 11,000 ga bawan Allah nan da yake neman taimakon kuɗin magani a shirinmu da ya gabata. Saƙonku ya iso, Allah ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Allah ya ji kan magabata, ya ji kan iyaye da kuma mazajenku. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan makon ta fito ne daga hannun wata baiwa Allah da ta nemi a sakaye sunanta. Ta fara da cewa na kasance mace mai kwaɗayi da buri. A lokacin da aka yi min aure na na fari ban mallaki hankalin kaina sosai ba, hakan ne ya sa na auri talaka. A haka ne ta haƙuri da shi har muka haifi yara uku. Saboda a lokacin ban waye ba, amma tun da idanuna suka buɗe, na fara harka da manyan mata. A nan fa na ce a tafau ba zan zauna da mijina ba. Na yi ta rikici da rashin mutunci kala-kala, duk haƙurin mijin nan nawa, amma sai da ya sake ni. Buƙatata ta biya, na fara fantamawa ina zawarci. Na yi soyayya da masu kuɗi kala-kala, amma abin takaici duk cikinsu babu wanda zai zo gurina da zancen aure, domin kuwa duk 'yan abu ya rima a sha kiɗa ne. Sai da na kwashe shekara 11 ina zaune. Mai sauraro in taƙaice maka zance, a yanzu dai ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Domin kuwa talakan ma da na ƙi zama da shi baya zuwa gurina. Gashi mijin da muka rabu ya auri matarsa suna zaune lafiya har sun haifi yara shida. Ni kuma gashi ina ta ragaita. Gaba ɗaya kamannina sun canja, da fatan masu hali irin na za su tuba su daina.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah Bashir Sharfaɗi sai kuma Zinnira Garba Baban Ladi da Aminu Abdu Baka Noma. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam.